A rayuwata na ga abin mamaki.
Haba. Kuɗi, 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 ka ce in baka kuɗi, in baka kuɗi. Kuɗin da na baka me kai da su? Ina ka kai su?
Momi kenan. Amma momi. Aba. Kin san dai babu kyau yawaita bincike ko a addini. Kawai ki yi shiru kawai momi, ki bani kuɗin kawai.
Yo, wani irin in yi shiru yanzu saboda Allah da Annabi, ko mai kai da su ko ƙona su kai? A sa wuta ka zuba ka ƙona su, ba su isa su cinye wuta a yanzu nan ba.
Amma dai momi, kin san yadda ake hidima da kuɗi yanzu. Kuma ma wai a ce kamar ni ma wai sai an tambaye ni me zan yi da kuɗi?
To shikenan. Ni banki ce kenan. Ka zo kai ta tatsa. Me yasa kake irin wannan abin ne?
Shikenan, ban mai da ke banki ba. Zan je in nema kawai a duk inda zan samu.
Kai. Ya ka zo nan, zo nan. Kai ni daɗi na da kai. Ni ba na so in ga kana fushi daga magana shikenan. Sai ka hau fushi sai ka ce kumurci. Me ya same ka ne haka? Ni ba na son ga ranka yana ɓaci. Dan ni ma raina ɓaci yake idan ranka yana ɓaci. Haba, ɗan auta na. Zan baka in dai kuɗi ne. Amma na fi so in gani dai fuskar ka ka sake imin ɗan murmushi mana. Kai dariya mana, haba ɗan auta. A ni wannan dariyar ban gane ba, baka sake ba kenan. Baka huce ba ko? Ba komai, zan baka. Bari shiga nan.
Umma, ina kwana?
Lafiya ƙalau na.
Sun tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ba matsala ta da ke kenan, nawa da jinkiri. Mutumin da za shi ɗaukar karatu kwalliyar me zai tsaya?
A'a, ni ba ni in yi kwalliya na, kuma in mutum zai je makaranta sai a ce kai ya kwalliya.
Kai tafi can. Baki da aiki sai nawa. Baki hanzari ko musƙala zauratu. In kaga kin yi hanzari to harkar kallo ce. Ai ya kamata ki nutsi ki san harkar rayuwa.
In wata rayuwa zan fuskanta bayan ina da ku a duniya?
Yaro man kaza. To in banda abinki, wata ran in mu ne, ai wata ran ba mu ba ne ba. Ya kamata ki rungumi rayuwa, ki fuskanci inda ta sa gaba domin ki dogara da kanki.
Kullum ina gaya mata wannan umma, amma ba ta ganewa. Ban san me yasa ba.
Allah sarki Nasiru, ka ci gaba da mata faɗa, ƙanwarka ce. Domin kai kake tare da ita a gida, kake tare da ita a makaranta. Kuma ka sa ido Kar ta sake ta yi mu'amala da mugayen ƙawaye.
Ina ƙoƙartawa Umma sosai. Insha Allahu Safna za ta dawwama akan kyakkyawar tarbiyyar da kika ɗora mu a kai. Ba za ta taɓa kaucewa umarninki ba.
To alhamdulillah, Allah ya muku albarka. Sai ku yi hanzari ku tafi.
To.
A rayuwata na ga abin mamaki, rana zafi inuwa ƙona kaina.
Matsu.
Eh.
Ya ne?
Kai tun ɗazu muna ta expecting ɗinka, gashi har mun fito daga lecture kuma sai yanzu ka zo?
Yanzu ma da ka ganni ba wai lectures ɗin na zo ba. Kawai zuwa na yi in ga mutumiyar.
Wa kenan?
Ka ji ka da wani tambayar rashin hankali. Duk makarantar nan akwai wanda zan tambaya ne banda Suri?
Au, I'm sorry. Yanzu yanzu nan na batta a wajen library.
Yawwa, to kaga bari in tafi can in same ta saboda gurin ma yafi silence saboda gudun 'yan sa.
Ah, gaskiya gwanda ka guje wa munafukai. Ai munafiki bai ji daɗin sa. Eh. Dan Allah. Kaga masoya.
To kawai haka.
So ya kama ni ƙauna ya shiga rana bai shirya ba. Magayo.
To ba dole in firgita ba, kawai na ji abu yana taɓa ni ban san menene ba.
A wallahi da kunya wallahi. Wallahi da kunya.
To na ji na yi abin kunya sai me?
Sai in ta miki dariya yadda na ga dama.
To ka gaji ba sai ka daina ba.
Ba zuwa ne mu zauna a makaranta ba fa. Zuwa ne in ɗauke ki mu fita mu tafi yawo.
Ni babu inda zani tunda ka tsoratar da ni.
Haba. Kin san ai wasa nake yi.
To ai ni ma ka san da wasa nake maka.
Kin ga har kin sa na ji jana ta wuri.
To yau gashi ka sa gabana ya faɗi ba?
To yanzu ki fasa wannan faɗuwar gaban, ki tashi mu fita mu tafi. A je a ɗan yi chilling.
Shikenan, na je. Na tashi sai mu tafi.
Ke fa.
Na tashi.
Amma kin lura da wani abu kuwa? Kin lura gaba ɗaya makarantar nan babu wacce ta kai ki haɗuwa.
Ka fara ko?
Ha, ba ki yarda ba?
To na ji mu tafi.
Ki amma dai.
Kaɗan daga cikin irin halin da ya kamata mace ta yi koyi da su a wajen manya shine haƙuri. Idan mace ta riƙe haƙuri a cikin rayuwarta, haƙiƙa za ta ci ribar zaman duniya. Kowa zai so ta ya kuma so zama da ita, yaro ƙarami da babba. Saboda haka abin da nake horon ki da shi a nan shine, ina so ki zama mai haƙuri, kuma ki guji abin da zuciya za ta tirsasa ki ki yi. Saboda idan kika biye wa zuciya, za ta kai ki ta baro ki, ta sa ki ki yi abin da bai dace ba.
To, insha Allahu yaya na ji wannan zancen naka kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci tsakanina da kai.
Amin.
Momi, ya jikin Umma ta?
Jikinta da sauƙi. Ciwonta ne ya tashi amma ta fara samun sauƙi, kar ku damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma me kike ganin jikin nata?
Da sauƙi, kar ki damu. Kwantar da hankalin.
To yanzu tana ina?
A'a, ni kuma asuwa. Ga 'ya'yanta sun zo, su ne za ki gani.
A'a, ai ke ake buƙata.
Au, to a ka'ida sai ni ce zan je?
Ah, saboda ke kika kawo ta. Ke ake buƙatar gani.
Don Allah baba, ki taimaka ki je mana.
Likita, kace mutuwa za ta yi?
Tabbas, dan kuwa ba za ta iya wuce awa 3 zuwa 4 ba za ta rasu. A ni dai abin da zan ci Hajja, sai dai shi ku yi haƙuri.
Za ta mutu kace?
Ki ji abin da na ce ba kenan.
Na ji kacewa mutuwa za ta yi nan da awa 2, 3 ko 4 ko?
Gaskiya ne.
Ai shi kenan.
Umma, me ya ce miki?
Gaskiya mummunan labari ya faɗa. Mahaifiyarku ta kusan mutuwa. Bai fi nan da awa 3 ba za ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya rage kenan, don haka yanzu da maza maza ka kama hanya ka tafi ka je a haɗa kaya wanda za a zo a kawo ta a zana'ida. A ya zama makoki, a shimfiɗa tabarmai a ƙofar gida, ka je ka gaya wa liman.
Mutuwa kuma, Umma?
Mutuwa wa ana mutuwa da wasa ne? Mutuwa ai ɗaya take, kuma ita aka faɗa aka ce za a yi, ko ba haka ba ne? Don haka ka tafi gida aka ce, in kuma ƙarya ka ɗauka na yi. Shiga ka je ka tambaye shi. Ba ka yarda ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, yo Allah, umma, kanki mutu ki ƙyale ni. Ayo mama.
Au, kar ta mutu. Allahu akbar, Allah sarkin daɗi wan ji ɓarawan zuma. Kuna ɓata wa kanku lokaci.
Ayo umma.
Au.
Umma, ya jikin naki? Sannu. Sannu.
Nasiru.
Na'am, Umma.
Nasiru, na san ka da haƙuri da juriya. Ka riƙe matar ubanka da kyau.
Sannu umma.
Kakka mata kallon banza ko musu. Abdul ɗanta yayanka ne, ka aje kanku.
Sannu umma.
Ka riƙe ƙanwarka da amana. Na yafe muku duniya da lahira. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, ki tashi.
Hau. Allah sarki, an tafi ashe, tunda na ji yarinya nan ta sa ihu ta tafi. Shikenan, za a je lahira a je a ta jawabi da ɗaya da biyu abin da aka shuka. Garin tashi. Allah dai ya raka taki gona. Kai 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 kai. Gawa ba ya son hayaniya, gawa ta san hayaniya. Ai na gaya muku dama. Na ce muku dama nan da awa kaɗan likita abin da ya faɗa kenan. Kun ɗauka ƙarya nake yi? Ku tafi ku je ku tattaro ne. Ka tafi! Ha?
Ka tsaya kake kallo na ka tsare ni da ido? Yau a nan da ma rashin kunya za ka yi mun?
Salamu alaikum. Sannunku. Ina gajiya, ya muka ji da haƙuri kuma.
Alhamdulillah.
Allah ya yafe mata. Allah ya anta. Ina Hajiya Dija?
Tana ciki.
Sai haƙuri. Allah ya ji ƙarar.
Eh. A'a, ki kawo min kuɗi na kawai. Wannan kaya yayi, amma dai ki kawo min kuɗi. Ni kin san ni da kuɗi fa ba wasa. Kin san ni sarai.
Salamu alaikum.
Ba na son wasa akan harkar kuɗi. Yawwa. Abin da nake so in gaya miki kenan. Yawwa. Dama duk inda kuɗi na ake, ki maza ki kawo min. Kin ji kwan? A to na gaya miki. To shi kenan, Allah ya ba mu sa'a. Ha. Hajiya Rahama. Ban da zuwa.
Amma dai baki da dama, Hajiya.
Da aka yi ne.
Yanzu kishi yake tara su kuma har ki koma magana kasuwanci a waya.
Kuma ban yi magana business ɗin kuɗi me zan yi? Kake rena min wayo mana. Wanda ya mutu ba ya riga ya mutu ba? Kishiya wata 'yar uwa ce? Abokiyar gaba? Wacce ba ta ƙaunar ka kai ma ba ka ƙaunar ta? Ai wanda kishiya ko a gidanku ɗaya ko 'yar uwarka ce ba san ka take ba. Don haka ƙyale ni kawai ya harka ta business ɗina, kin ji?
Baki da dama. Ina zaune katsaham sai na ji maganar mutuwa.
Ai ni na riga na gama tsinkewa da wannan lamarin. Amma da sai yawo muke mun rasa wanda zai mana aiki. Nan da nan wannan ya ci kuɗi, wannan ya damfare mu, wannan ya ce yanzu yanzu ina zuwa, haka dai. Sai ga wannan kaman gamo da kasawa.
Ina sai mata a falo.
Wannan ma ni na so. Ba dan ni na so ba da tuni kowa ta kama gabanta.
Ta.
Gaya miki.
Laya ta yi kyan rufi, Hajiya.
Alhamdulillah.
Ai aiki yake yi kamar ba gobe.
Habba bari kawai. Ai na yarda da wannan abu 100%. Na yarda tas.
Ina ta zo mu tafi, zo mu tafi, kina ta tirjiya, kin je kina ta asarar kuɗi wurin ƙananun bokaye. Gashi yanzu kin gani gamo da kasawa. Sai batun biyan kuɗi, Hajiya.
A'a, ai wannan kake ji komai. Kamar da ƙasa wai in ji mai ciwon ido. Ai kuɗi lahu a gare shi.
Shi kenan.
Duk abin da aka ce za mu biya.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Kai, me yake faruwa haka na ga kun yi jigu-jigu?
O baka sa abin da ya faru ba?
Ah? Bana na ai kwana na san 5 kenan bana nan, ban san me ya faru ba. Waye mutu? Wata ce ko kuwa Alhaji ko ni ne na mutum?
Kai kuma?
Oh, ashe ni ina nan yayi da mutuwa ba yanzu ba, mutuwa not now, later. Ah, kawai. Ya kake ka kada ni? Ƙarya ne, ba haɗuwa ni da haɗuwa sai bacci. Bacci kawai sai bacci. Gyara. Zai ku cika mutane falo kawai kuna wani fuck up.
A rayuwata na gaban mamaki, rana zafi inuwa ƙuna.
Nasir, na san cewa mutuwa ba ƙaramar abu ce mai tayar da hankali a wannan zamani.
Gaskiya ne.
Abin da nake so da kai, ina mai mata addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya kai haske kabarinta.
Ba komai Ibrahim. Mutuwa tana kan kowa. Mu ma lokaci ake jira. Kamar yadda ta ɗauke ta, za ta ɗau kowa.
Wai ina DJ ne? Allah ta fito mu karya ma. Na fa bakara, sauri nake wallahi.
Ko in je in kira ma ita.
Bata kawai. Ta fito ma da kanta. DJ, ina sa ki haka kika ringa da kwalliya? Baki san ke nake jira ba? Ina so mu karya in fita wajen aiki, ina sauri.
Na gaya maka Alhaji, ka daina gaya min maganar zancen cin abinci. Abinci wannan bakar jakar zan ci?
Ke ce baka jaka. Kawai daga an tambaye ki, baki san irin lafazin zaki ga mijinki ba.
Ina ruwan mutum da inda zani? An ka auro ne da ka kulle ni a cikin gida? Ina ruwanka da inda zani?
Ni kike ga haka? Wal ke?
Don Allah kai haƙuri ka ƙyale ta ta tafi. Kaga fita za ka yi, kakka fita.
Ki daina kuka Umma. Kukanki yana ƙara tsananta damuwa a cikin ranmu.
Ba ruwanku da kukan da nake yi. Ni ba kukan baƙin cikin abin da aka yi min ba ne, a'a. Ina tunanin wani abu ne.
Ko ma menene Umma, bai kamata ki sanya shi a cikin ranki ba. Ki tuna da nasihar da kike mana tun muna ƙanana. Idan abun baƙin ciki ya samu mutum, ya dinga faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya tsine wannan matan.
Kul! Ka in sake ji kin aibata ta. A matsayin mahaifiya fa take a gare ki. In na sake ji kin kuma faɗa irin wannan magana sai na ɓata miki.
To da Allah ki haƙuri, ba za a ƙara ba.
To na ji. Ka in sake jin waninku ya kuma faɗan magana makamancin wannan. Musamman ma kai Nasiru, da na san ka tun kana yaro, na san ka da baƙar zuciya. Ka cire wannan al'amarin daga gare ka. Ka in sake ji ka saka bakinka a cikin wannan magana. Kuma ko da Abdul ya tare ka da rigima, kar ka sake ka biye shi. Ka tuna fa mahaifin ku ɗaya da shi, kuma wa yake a gare ka. Ka in sake ji. Idan ka sake na ji an ce ka biye shi kun yi rigima, sai na sassaɓa ma. Kana ji na?
Na ji Umma. Insha Allahu ba zan biye masa ba.
Shikenan.
A rayuwata na ga abin mamaki, rana zafi inuwa ƙona kaina.
Wallahi na masa magana aƙalla ya kai sau 10, amma bai ce da ni uffam ba. Shikenan, ki haƙuri, zan ƙara masa magana. Kin gama assignment ɗin da aka baku na History of Education?
Saura kaɗan in gama.
To ki sauri ki gama. Idan kika gama, ki kawo min na fara gani kafin ki yi submitting.
Alhaji, shiru dai nake ji hata yanzu tun ban ji ko ka ci komai ba.
Wacce fa?
Maganar mota Abdul mana, haka fa yake yawo fa ba mota.
Wato ba mantawa ne ba. In sai yanzu babu kuɗi na hannuna. Akwai ne wasu kuɗaɗen da nake jira su shigo, sai in haɗa shi da ɗan uwan shi duk sai in sake musu mota.
Haba Alhaji. Kuma me yasa kake irin wannan zancen ne? Dan uwansa ya gaya maka magana cewa motarsa ta lalace? Mota Abdul fa muke magana.
Haba Hajiya. Menene a ciki dan na haɗa shi da ɗan uwan shi na sake mishi?
A'a, ni fa bana son haka. Wanda ya lalace magana shi za a gyarawa. Ina ruwanka da wani zancen motar wani dan uwansa? Fi sabilillahi, komai sai a ce sai an haɗa su, an haɗa shi da wani?
To shikenan, na ji. Wace iri kike so a sai mara?
A so ya masa mai kyau ta kecere ni kawai, wadda daga ya sa an san cewa ga babban yaro ya taho gari. Allah.
To shikenan.
Ta kecere ni.
Akwai wata Mercedes da ga ana talla sabuwa ta zamani za a so.
Wai me ya kawo ka?
Ina kwana?
Na ce me ya kawo ka nan?
Daddy, ina kwana?
Lafiya. Ya aka yi?
Daddy, maganar kuɗin registration ɗin nan ne da na gaya maka tun wancan satin. Na ga kuma ka yi shiru.
Gulma ce ta kawo ka. Dama idan baka yi haka ba, ai ba ita ce ta haife ka ba.
Ba mantawa na yi ba. Yanzu ba kuɗi ne a hannuna, amma next week insha Allah zan baka sai ka bi.
Eh. Dama gulma. A'a, babban yaro, babban yaro.
Momi, momi.
Babban yaro na, babban yaro. Sai yanzu ka tashi?
Haka aka yi momi. Wallahi sai yanzu momi.
To sannu.
A momi, ya magana na namu?
A ita muke yi ma yanzu. Kuma za a kawo mota an jima kaɗan.
Alhamdulillah.
Yawwa.
A yanzu ba wannan ba. Matsalar da suke faruwa shine aljihuna yayi dry, a bushe yake.
Allah. Ha to ko ba sai ka tambayi ga babanka?
Abba, ya ne kam?
Ya aka yi masu?
Wallahi aljihuna fa a ƙone yake. Kuma ka san kuma sabuwar mota tana buƙatar ɗan sabis da kuma canje-canjen tayu haka nan.
Yanzu ba kuɗi a hannuna amma
A'a. Zancen babu fa babu. A daina magana babu a cikin gidan nan. Ni ba na son kana magana babu babu babu. ATM ɗin me amfanin ta?
Oh,
Ka bashi ATM kawai ya je ya zaro kuɗi.
shi kenan.
Shi ne magana. Ko kuwa?
Shi ne magana.
Haka ne.
Amma na ji ta lambar ko kuwa?
To shi kenan.
Saboda tsaro.
Yawwa. Yawwa ɗan albarka. Ya aka yi?
Ok, ko da shi kenan dai.
Ina ce ɗan mai ɗan abin da za a miƙo maka.
A rayuwata na ga abin mamaki. Rana zafi, inuwa ƙuna kaina.
Zo mana. Idan kuma za ki je, kin manta yau Asabar ne? Za kin ɗauki littafi za ki je makaranta?
Wallahi karatun hadda muke yi, kuma yau kowa zai ba da nashi.
Islamiyya. Har yanzu kina zuwa Islamiyya?
Eh.
Gashi kuma ina so za ki raka ni wani guri. Amma tun jiya nake son gaya miki ban dawo da wuri ba.
Ni dai gaskiya babu inda zani, makaranta zan tafi.
Yau ɗaya dai ki haƙuri da makaranta mana, in ya so gobe ki je.
Ni dai don Allah ka haƙuri dai ko wallahi makaranta zan tafi. Ni ban san inda zan raka shi.
Shikenan, mu je in raka ki makarantar.
Kai, wai me kake nufi ne akan yarinyar nan? Me yasa kake nuna min yan ubanci akan yarinyar nan? Kai, so kake ka nuna min cewa ban da iko da ita ko me?
Haba yaya Abdul. Mene maka kuma?
Na ce yarinyar nan ba za ta je makaranta ba yau, raka ni za ta yi dole. Akan me yasa kai zaka ce ba za ta je ba?
Ka ji tsoron Allah, ni ban ce maka haka ba.
To ko da baki ce haka ba, abin da kika aikata me yake nufi?
Ni ban san wani abu da na aikata ba.
Haba yaya Abdul. Ka yi haƙuri mana, idan ta je makarantar ta dawo da yamma ba sai ta raka ka duk inda za ta raka ka ba.
Get out. Ka san inda za ni je ne? Kake cewa bari sai da yamma? Ka san inda za mu je da ita ne? Yanzu nake so ta raka ni. Wuce ki shiga mu tafi.
Wallahi ko zara ina za ka yi, babu inda za ni sinar ka makaranta.
Ke? Ni nake magana kina mun musu? Ni san ki ne?
Haba yaya Abdul. Bai dace ka dake ta ba. Har ta yi abin duka kenan?
Sake mun hannu.
Dama ina so eh. Dan Allah eh. A'a a'a, wajen na miliyan 2 ne fa. Aba. To haka ɗin eh. To ki kawo. Haba Abdul. Me haka? Za ka shigo min cikin ɗaki ko sallama babu?
Taɓo ni ake a cikin gidan nan, kuma wallahi dan kowa sai ya ɓaci a cikin gidan nan.
Waye taɓo ka?
Wannan ƴan iskan yaron mara.
Su waye? Su waye?
Safina mana da wannan ɗan iskan yaron Nasir. Wai in sa su su yi abu su ƙi. Na sa su gaba kenan a cikin gidan nan wallahi. Zan gani tsakanina da su ruwa sun daina sha a cikin gidan nan wallahi. Babu ruwanki, kawai ki za bakin ki ki shiru.
Fuskanta baki da kunya. Idan an miki faɗa za ki mutane rashin kunya. To daga yau sai yau makarantar ma kin daina zuwa. Me kike tsina a makarantar? Banda shashin shi kike zuwa kike yi.
Don Allah da Annabi baba ka yi haƙuri, kada ka hana ni zuwa makaranta.
Makarantar banza, makarantar wofi. Wace tsiya kike tsina na a makarantar? Malaman ki ma ba ma wanda yake yaban ki. Wanda kai ka ganka kai kake zuga ta. Da ka wallahi wallahi idan kuka wasa sai na tsine muku wallahi.
Kai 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 Alhaji, kakka tsine musu. Kakka tsine musu. Faɗa dai kai musu. Ai duniya ce ta fi bagaruwa jima. Kaga dama wannan duk shi yake ziga ta. Ku je ku kuka jawo kanku. Duk abin da ya ga dama shi zai muku. Don duk kai ka jawo fitinan nan kawai.
Wallahi.
Ana magana kafa mutane ido cikin idanun mutane.
To daga yau komai na daina muku, fitar ga harkata, hatta abincin gidan nan kun daina ci.
A'a, za su ci.
Ba dan duniya ka ta tsine mun ba da sai in ci ko mun gidana.
A'a. Sai ka wanda kanka wani kora su? Wani kora za ka yi musu? Ka ƙyale su, ba wani kora da za ka yi. Da kafar su ma za su bar gidan. Sai ka kore su? A kore su.
Mutanen banza, mutanen wofi, ba ku daraja na gaba da ku ko?
Ai haƙuri dai.
Na magana ka kakkafe ni da ido, wallahi sun kashe ka da mari.
A rayuwata na ga abin
Na faɗa miki ko abinci gidan nan kada ba su.
Sun ga dama sun ɗauka su ci oho, wannan ne ɗan mazannin rashin mara kunya ai.
Za a tashi a bani ku ko sai na fata da ku.
rana zafi, inuwa ƙuna kaina.
Ku tashi ku bani ku. Garban zaki na fama da tsayi kamar sallar asha.
Mahaifiyata ta rasu banda mai kamar ta. Ƙanwa gare ni sun juyar da hankalinta.
Kuka ba zai miki maganin komai ba, illa yawaitar damuwa da ɓacin rai a cikin zuciyarki.
Yaya, ba ina kuka ba ne saboda wulaƙancin da suke mana. Ina kuka ne saboda rashin mahaifiyarmu. Yau Daddy saboda ya ga mahaifiyarmu ba ta raye.
A rayuwata na ga abin mamaki.
Safna, wa man ƙaddara Allahu haƙƙan ƙadari. Duk abin da Allah ya ƙaddara maka sai ya faru da kai, to ba makawa sai ya faru da kai. Ba na so ki dinga tuna abin da ya wuce, duk abin da ya wuce ya wuce. Ina so tunaninki ko da yaushe ya dinga zama tunanin da za ki tuno makomar da za mu yi a nan gaba.
Yaya, ka yi haƙuri, dole in yi kuka wulaƙancin da ake mana saboda ƙasa ta rufe idon mahaifiyarmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A rayuwata na ga abin mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ƙari. Yanzu shawarar da kuka yi da shi kenan?
Gaskiya abin da muka yi da shi kenan. To amma kai a ganin ka wani irin shawara kake ganin zaka iya bashi a matsayinka na abokinsa?
Ai mun dai shawarwari na irin wannan suna nan kaca-kaca a kwakwalwarmu. Akwai fara, akwai baka, akwai ja. Mafita guda ɗaya ce. Ya zama shine sanadiyar barinsa gidan nan. Saboda kin ga idan mahaifin ya mutu, duk wata da na sha kan shi fa za ta koma.
Gaskiya.
Kin ga komai mu ma ya zo wurin mu kenan daga ni sai ke. Wallahi hanyar abincin mu kenan suri. Ai rayuwa yanzu in dai baka fashe ta ko ina ba, to ya zama cewa in dai ka iya munafunci ko haɗa mutum da mutum, wallahi mai masters ma ba zai kai ka ɗaukan kuɗi ba.
Allah.
Wallahi ba zai kai ka ɗaukan.
Gaskiya ne.
Rayuwata na ga abin mamaki.
Salamu alaikum Nasir, na zo gare ka ne da nasiha. Tabbas gidan nan ya zame muku tamkar baƙin kabari ga mai saɓon Ubangiji. Ka yi haƙuri, ka ci gaba da juriya, nasara tana gare ku. Inna ma'al yusri yusra. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Allah ba zai dawwamar da ku a haka ba. Zai muku sakayya da hukunci mafi kyau tun a duniya. Ka sani ya kai ɗana, a cikin jarrabawar duniya har yanzu baka ga komai ba. Ka ci gaba da haƙuri, sannan ka ci gaba da yi mata biyayya da kai da ƙanwarka. Ku tabbatar kan tarbiyyar da na ɗora ku. Allah yana tare da ku. Allah yana tare da ku. Allah yana tare da ku.
A rayuwata na ga abin mamaki. Rana zafi inuwa ƙona kaina.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasir, a cikin gidana kake kama ce? Tabɗija.
Ashe kai ɗan iska ne ban sani ba. Baka da mutunci. A cikin gidana ka kamo ta ɗan iska.
Ki ji tsoron Allah. Ki gaya musu gaskiya. Ki faɗa musu cewar ba ni na kirawo ki ba. Ba ni na kawo ki ba. Ki gaya musu cewar ban san ki ba.
Haba Nasir, wani irin magana kake yi haka? Odan an kama mu shine kawai ke nema ka zama hannunka?
Ke, ki tattara ina yake na ki ban min gida. Yar iska. In kin ki kuma zan ta dukan ki nan na karya ki. Wuce ki da ki kayan ki. Kai kuma na baka minti 30 ka tattara kanka ka zo ka samu a falo.
Abba, kora ta kake?
Kana magana zan shaƙe ka sai ka mutu. Ban za mana mutunci. Me kake zuwa da mutunci?
Lalle fitsara ta isa cikin gida. Lalle wuyanka ya isa yanka, Nasir. Sannu.
Na zan makaho, yau an sani na ɗimauta.
Zan tafi kamar yadda ka umarce. Ba zan damu ba don kun riƙe hujjojin da kuka kama ni da su. Amma na rantse da girman Allah ban san ta ba, bare hulɗa ta haɗa ni da ita. Ku yi haƙuri.
Sun ka dubi agogo. Lokacin da na ɗeban ma ya cika. Ko ka gaggauta fice daga gidan nan, ko kuma in aiwatar da mummunan tanadi da na yi a kanka. Kan ƙara ganin.
Shismo.
A rayuwata na ga abin mamaki, washin wane ne zai zo ya yi mun ɗauki? Na gane cewa a rayuwar nan ba sauƙi, na yi gabas na yamma na rasa mai ɗauki. Ta ko ina rayuwar ga taki mun sauƙi, Allahu kai ne na kawo wa kuka na. Ina da labari, ku taho ku yi duba, rashin uwa wannan illa ce babba. Lokacin can na baya shi na yo duba, a lokacin da ake kallon na zama babba. A yanzu komai ya canja an bar duba, wannan abin shine sanadin kuka na. A tsangwame na a yanzu bani hutawa, komai da an ɗauko ni an ka ɗaurawa, ko babu daɗi a dole in yi jurewa, don babu damar da za na yo kokawa, don babu wanda za na kalla in dubawa, balle ya ce da ni in share kukana. Ina da kanwata wacce ta rage gona, a da a baya Ba ta san ta ga kuka na, kuma ina kuka ta iya rarrashi na. Komai nake so za ta so shi dan ƙauna, amma a yanzu an baje wannan ƙauna. Washin ina ne yau zan kai kuka na? Ita ƙarya wannan ba ta ɗorewa, ni na riga na san za a yi ganewa. Mai gaskiya bai jin kunya ai dubawa, da sannu sannu za a abar gaggawa. Ranar da za a ce in zo in yo yafewa, Allah ka nuna min wannan babbar rana.
Malam, lafiya?
Turo mu aka yi mu kashe ka.
Kashe ni?
Eh.
Mene muku?
Akan gado.
Gado? Wane ne ya sa a kashe ni?
Abdul ne ya ce mu kashe ka.
Yaya Abdul? Yaya Abdul? Dan manza, dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri.
Mun haƙura, mu kuma me za mu ci?
Ku yi haƙuri dan Allah.
Eh?
Mahaifiyata ta rasu banda mai kamar ta. Ƙanwa gare ni sun juyar da hankalinta. Na zan makaho, yau an sani na ɗimauta. Na shiga tarko, yau sun sani na wahalta.
Ba zan yi mamaki ba don ka zubar da hawayenka, domin labarina ya kai a yi masa kuka.
Ba ina kuka ba ne saboda labarin da ka gaya min. Ina zubar da hawaye ne saboda yadda duniya yau ta sauya. Gaba ya dawo baya. Na rantse da Allah, duniya ta zo ƙarshe. Idan kai la'akari da yadda a yanzu haram take gudu ake binta. Ka zama ɗan uwana, zan zauna da kai a gidan nan tamkar jini ɗaya. Saboda matsalar mu da ni da kai kusan iri ɗaya ne. Ni kaina da ka gani, irin abin da kake ciki ya faru a kaina, wanda a dalilin haka ka gani ni kaɗai ina zaune babu kowa. Mahaifina attajiri ne, to amma ina ji ina gani haka na tsallake daular nan na zo nan na zauna. Ni kaina kishiyar mahaifiyata ce ta yi ƙoƙarin ta kashe ni. Saboda haka ne ka ganni a nan nima. Amma abin da nake so da kai, kwantar da hankalinka, kamar yadda na gaya maka a baya, za mu zauna tare. Yanzu abin da za a yi, zan je zan baka wa nuna maka inda za ka kwanta. Ni suna na Hafiz, kai kuma ba?
Ni kuma sunana Nasir.
Sanda zuwa, Hafiz. Bismillah.
Kinga. Kai, kai!
Abdul!
Ashe baka da mutunci? Kanwata ka?
Me wani abin rashin mutunci?
You are very stupid! Ina magana kana mun magana. Ni?
Ka daina ɗaga min murya haka, gaskiya ba na so.
Kaga irin abun ko? Yaron zamani kenan ko?
Ba tarbiyyar da kika mishi ba kenan?
Kaga da ma tsaye yaro kenan.
An mare ka ko za ka rama ne?
Ni kamara?
Kai din banza, an mare ka, me za ka yi?
Abdul.
Me za ka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na bubbuge shi wallahi.
Abdul, yanzu mahaifin naka kake wa baba mahaifin ka kai wa wani abu? Babanka ne fa? Abdul! Mahaifin naka! Mahaifin naka, Abdul!
Ke!
Ku taimaka min gidanmu.
Menene ya faru?
Me a gida?
Yana ya kashe iyayena, sannan yana ƙoƙarin fyaɗe, yanzu yana gida yana jira na.
To, abin da nake so ki kwantar da hankali, kai ki daga hankali tunda kin kawo ƙara gun hukuma, ci gaba da state of kwantar da hankali.
Me suna?
Suna na Safina.
A wace anguwa abin da ke faruwa?
Unguwar Shanu.
Okay.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da sauraron mu a wannan lokaci tare da ni Mubarak A Dutse.
Wato ka san rayuwa yadda take, akwai abubuwa da yawa da za su dawo taso maka wanda dole sai ka haƙuri.
Gaskiya yau ne muka samu labarin rasuwar shugaban
Dole sai ka idan ba haƙurin kai ba, ƙarshe sai ka zo nan ba daɗi can ba.
wanda ya rasu jiya da daddare sakamakon gajeruwar rashin lafiya. Za kuma a yi jana'izarsa a yau da misalin ƙarfe 8 na safe a layin gidansa da ke namba 8 Sharubutu Street. Haka kuma mun samu labarin 'yan hukumar jami'an tsaro na jihar nan sun cafke wani matashi jiya.
Yaya, ina ka je, ina ka shiga? Ina ka shiga ka bar wannan azzalumin zai lalata min rayuwata? Jiya da daddare bayan tafiyarka, ya kashe mahaifinmu, sannan ya kashe mahaifiyarsa.
Duk na gani a kafar yada labarai ɗazu da safe.
Yaya, kar ka bar wannan azzalumin ya tafi. Sai ya biya ran mahaifinmu da ya kashe mana.
Na rantse da Allah, ran Daddy ba zai tafi a banza ba. Sai na san duk matakin da na bi na kwato mana haƙƙinmu.
Duk ba wannan ne za ku tsaya a yi ta ja in ja ba.
Na zo ne in nemi gafara. Kullum sai ta zo min a mafarki. Ta ce idan har ban gaya muku saƙon abin da ya faru ba, ba za ta daina firgita min rayuwata ba. Da ni da matar babanku, muka je gurin boka ya ba mu magani. Muka zuba mata abinci ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Akwai wani ƙullin da yau dole in warware muku shi. Shi kansa Abdul ba faɗan gidan nan ba ne.
Hajiya Rahama.
Na'am.
Ai na riga na gama da Alhaji kaf, in gaya miki yanzu haka a hannuna ike, na riƙe shi gam. Kai! Wannan malami da malami da aiki yake.
Kaɗan ma kika gani.
Allah.
Ai ba a yi komai ba kuma ba a soma komai ba. Ƙwarai kuwa.
Allah ya baki duniya, Hajjaju.
Ai da taimakonki, ai abin ma gaya miki ya zarce haka. Ai yanzu sai yadda na juya shi kamar waina nake juya shi.
To bari in gaya miki, ba kina ta dariya ba, har yanzu fa tsuguna bata ƙare ba.
Kamar ya, Hajiya Rama?
Domin kin ga dai duk wannan maganar da ake ta zagaye-zagaye, magana ce ake ta gado. Kin ga ba zai yiwu ki tsaya a gado guda ɗaya ba, tumunin taka ba.
To me kike nufi?
Ƙwarai kuwa, dole ki samu gurbi na haihuwa. Tun da gashi har ya je ya yi aure a kan matsala guda ɗaya ta rashin haihuwa. Za ki zira ido ne wasu su zo su gaje shi, ke ce matarsa ta fari? Kuna tare da shi tsawon shekaru, Hajiya?
Gaskiya ne, Hajiya Rahama, akwai ki da dogon tunani. To yanzu ya kike ganin za a yi?
Hajjaji kenan, ba kin tsaya da kina ta shirme ba? Ta hanyar da muka saba ta nan za mu bi.
Haka za a yi.
Ƙwarai kuwa. Kin kan gano ko?
Na gano.
Ta waye gari tun da ita Allah bai ba ta haihuwa ba. Muka yi shawara ne da Hajiya. Muka je muka samu unguwar zoma a asibiti. Muka ba ta kuɗi. Ta ba mu ɗani, na karɓe shi da hannuna na kawo shi. A matsayin cikin da ta rufe tsawon lokaci. Ina roƙon ku gafara don Allah don Annabi. Ku yafe mu. In kuka yafe min shi ne samun sauƙi na a rayuwa.
Shut up! Ki rufa mana baki. Yalla bai. Ita ma ku tafi da ita, mai laifi ce.
Ai na riga yin labai na faɗa, kuma menene na wani bin doka? Na riga na faɗa.
Za ki gane kurai.
Ai na faɗi gaskiya, ya za a kama ni? Ka yi haƙuri, ofisa, ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Tunda na faɗa gaskiya ai ba wani hukunci da ya rage min. Dan Allah ofisa ku yi haƙuri dan Allah.
Wuce mu tafi.
A rayuwata na ga abin mamaki.
Wani ne ne muku? Bayan na faɗi gaskiya.
Na zan makaho yau an sani na ɗimauta. Na shiga tarko yau sun sani na wahalta. A rayuwata na ga